Mu sani a yanzu cewa kaciya ɗinnan shari'a ce ta ainihin Musulunci, a dinga yi wa 'ya'ya mazansu da matansu, kuma ana yi musu ne ranar 7 ga wata, amin, ranar 7 da haihuwarsu. A samu ƙwararren wanzami wanda ya iya, musamman na mata, saboda yana zuwa da matsaloli ga waɗanda ba su iya ba. Duk da kururuwar da Turawa suke yi su da 'yan barandansu akan cewa a daina yi wa mata kaciya, to wannan ya shafi irin abin da ake ne a wasu ƙasashe na ainihin tsakiyar Afirka da gabashin Afirka, inda suke da mugayen al'adu na zabtare al'auran mata da sunan kaciya. Wannan ba daidai ba ne, amma wannan da ya tabbata a Musulunci daidai ne. Amma a samu ƙwararriya ko ƙwararren wanzami ko ma'aikacin asibiti wanda ya iya ya yi ma ainihin musamman dai mata, don nasu ba kaciya ne da ma'anar kaciya na yanke abu ba, dan wani ƙwarzane ne kawai ake cirewa. Wannan tabbataccen abu ne a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, tabbataccen abu ne a cikin addinin Musulunci, wallahu a'lam.